Samun labarin ci gaba. Amma a arewa ne za ka sami gwamna ba kunya, ana kashe mutanensa, amma ya fito yana rawa kamar yana jin daɗi ne. A sa mai kiɗi, ya yi gaba ya yi baya, kamar yana farin ciki da abin da ke faruwa a jiharsa. A yaushe, ina za mu, ina ci gaba? A daidai lokacin da wasu gwamnoni abin ya gagare su, suka ce kowa ya ɗauki matakin kare kansa a yankunansa. Yanzu an koma ana sulhu da 'yan ta'adda don ku zauna lafiya. Dukkanin jihohin arewa, farau daga Kwara ne, fara daga nan Kwara, je yankin Kayama da ke da boda da Naija a Borgo, ga 'yan ta'adda na su shigo cikin gari, su kwashe biredi, su kwashe wane ne, ku yi zaman ku, ban zo taba ku ba, abinci muka zo nema, su kwasa abin da za su kwasa. Ina nomar? Ina nomar? Dawo yankin Kwara inda Nufawa suke, suna zaman zamansu har zuwa yanki inda suka yi boda da Kogi, aka hana su zaman lafiya. A daidai lokacin da Yarubawan da suke ainihin makwabtaka da su suke kama wa'annan 'yan ta'addan, helicopter ya zo ya sauke masu makamai da kuma 'yan garin da su ake hada baki. Dubi Niger, inda ya sha boda da Kaduna, Munya Local Government, je can inda ya hada boda da Kebbi, ba zama lafiya. Dubi jihar Kebbi, ka koma gabashin Sokoto, dawo arewa, wato arewacin Zamfara, inda suka yi makwabtaka, sannan inda suka yi makwabtaka kuma da Kebbi da Niger ko da Kaduna, dawo Kaduna. A yi magana arewa ta gabas, ina za mu? Me ke faruwa har arewa a yau ta rasa mafada, ba mai fada a ji? In tiraru noman ma da muke gadara da shi an hana mu. Sai kowa ya ce akwai ci gaba, akwai to ci gaban na mai haka rijiya ne. Da haka kowa wallahi mu tashi, hasibu anfusakum, kowa ya binciki kansa. Dubi jihar Katsina, yanzu an koma har a BBC sai da muka yi yarjejeniya da su yankin Jibiya, dawo yankin Musawa zuwa Faskari, inda ya rage tilas ɗin yanzu shine tsakanin Funtuwa, Bakori, Malumfashi, su ma dole su shiga yarjejeniya da su. A zo ana yawo a cikin gari da makamai, a kashe wanda za a kashe, a daidai lokacin da shauran yankunan ƙasar nan suna zaman lafiya, suna samun walwala da ci gaba. Ina za mu? Ina za mu? A daidai lokacin da kuma shugabanni ba tausayi, waɗanda suka nuna wa shugabanni, musamman shugaban ƙasar, suka ci mai mutunci, suka mai da shi zindir a kasuwa don ba su zaɓe shi ba, su ne a yau ke moran mulkinsa. Ya kai shugaban kasa, ka ji tsoron Allah madaukakin sarki. Yankunan Zamfara sun daɗe suna cikin wannan yanayin, a daidai lokacin da matarka take kai biliyan 1 zuwa ina? Zuwa Benue. A daidai lokacin da take rarraba shinkafa tirela biyu, tirela biyu uku, miliyan 500 a gidan uban waye ta gaji wayannan kuɗaɗen take ta bayar da su, ta yi nan ta yi can. Ma kiristocin da suka mai da kai zindir ba za su yi ka ba, su kuma yi ka ba. Musulmai da kuma suka tsaya dare da rana suka ce sai musulmi, sai mai sallah, gashi yau sai ka wata mana kasa a fuska. In har kana naka, to ka binciki wayanda kuma kan wakilta su yi abin da yake daidai. In ba haka ba, al'amarin nan ba shi da kyau.
Daka taron ministoci su gaya wa juna gaskiya. Idan har tafiyan ba zai yiwu ba ne ko kuwa akwai waɗansu ababe na matsaloli, a ijiye shi gefe. Mu ci gaba muke so a kasanmu, ba ka ce na ce ba. Kamar yadda na fada, wannan kutubar akwai saƙonni masu nauyi, amma don yanayi za mu dakata a nan, sai nan gaba kuma za mu sake maimaita wannan kutubar da kiran shugabanni su fadaku su tashi tsaye. Abin da ke a gaban su fa ya wuce wasan yara. Su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ba mu zama lafiya kasanmu. Allah madaukakin sarki ya ba mu zama lafiya kasanmu. Masu nufin mu da sharri, Allah madaukakin sarki ya maida masu da aniyarsu. Masu nufin mu da sharri, Allah madaukakin sarki ya maida masu da aniyarsu. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mu masu rauni ne, kafi kowa sanin halin da muke ciki. Ya Allah, ka kawo mana agaji daga gare ka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.